To madalla masu sauraron shirin Kaddara a Asma'un Kanawan Dabo Universal, gida gida, ɗaki ɗaki, ta cikin Kuratandu, ta Maka da Madina, ta nahiyar Afirka, ta Germany, ta Togo, ta Ghana, ta Chadi, kuma ta unguwar Warure. Kai tsaye za mu dora daga inda muka tsaya tare da bazawarar tamu mai duka. Idan masu saurare suna biye da mu, in ba su manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji inda matarsa ta kira ta zazzage ki, daga baya ya kira ki, ya ce shi bai san dalilin ba, kika ce kin fasa wannan aure. To sai masu sauraro da ni da masu sauraro sai mu ce daga nan kuma me ci gaba da faruwa?
Yau ai na faɗa miki wancan lokaci, na ce miki da matarsa ta kira ni ta zage ni, sai na ya bani haƙuri, sai na ce ni na fasa. To a lokacin ya ta bibiya ta dai, saboda ai kiran da ta mun ba so ɗaya ba ne ba.
Haka.
Ba so biyu ba ne ba. Ta kira ni gaskiya ya kai so uku a bar message da take turo mini. Da ƙarshe dama da wayarsa ne ma take kira na gaskiya, sai ta zo ta ɗo namba ta ina ga a wayarsa. To sai ta ci gaba da mun irin wannan. To shi kuma gaskiya sai ya nuna ɓacin ransa, sai ya ce to gaskiya in dai tunda bai rage ta da komai ba, shi ma ya haƙura. To har ma ta tafi gida ina gani. To daga baya sai ta dawo. Ni kuma da ta tafi zan ce mishi ni gaskiya ba zan aure shi ba. Ni na fi so in za a yi matarsa tana nan, kada ga kamar ni ce nan na zo na yi silar rabuwansu. Sai to bayan da aka sasanta su su can tsakanin su, iyayenta suka yi mata faɗa, to sai ta dawo gidan, sai aka ɗora magana. Shi ma ya zo ya samu mamanmu da ni kaina ya ta mana haƙuri, na ce ni ban iya rigima ba gaskiya, ba na so kar a je a auren nan kuma mai ta rigima. Ya ce ai ba haɗa mu zai yi ba gaskiya, ni gidana daban, ita ma ai daban, ai shi dama ba yi niyan haɗa mu ba. Sai to ai a baya na gaya miki cewa na nema shago ko? Yauwa, to har da na buɗe shago na, na yi komai da komai na gama, har na ma fara fita kasuwa na. To muna dai maganar auren ina harkan business ɗina. To har aka zo muka yi komai da komai, ya nemi gida, aka yi duk abin da za a yi, aka yi biki, aka yi komai, sai na tare. To da na tare, daren farko dai gaskiya bai kwana a nan ba, saboda kin san mu yadda muke yi, sai yan uwanka da kawayenka dole sai sun kwana saboda su yi maka aiki.
Al'ada ku.
Eh, to sai haka, eh, ko haka, sai an zama a zauna miki sai da safen nan dai.
Har aure ba na ɗaya ake ko duka ko ɗari kai haka za a yi. Na gane.
So haka ya zo da abokanansa suka yi masa irin kamar rakiya haka, sai na ce mishi a gaskiya to ni yanzu ba zan ce musu tafi gida ba, a suka kamar ko na kore su ne. Sai ya ce to ba matsala. To haka sai ya je samu abokanansa, sai ya gaya musu, ya ce sai dai gobe su zo su raka shi. To sai ya koma ya je gida ya kwana. To sai washe gari bayan sun zo sun tafi, sai ya dawo da daddare kenan. Amma na manta ban faɗa miki ba, akwai yara na guda biyu. Ya ce shi zai riƙe yaran. A lokacin suna makaranta, na sa su a primary a kusa da inda mama na take. To fa shi ya dage ya ce sai dai in taho da yaran.
Taho da su.
Eh, kuma da aka tashi neman ɗakunan ma gidan ma, sai ka nemo irin kamar an falo da single. Ya ce to wannan ɗaki ɗaya nasu, kin ga wannan mu zai ishe mu. Na ce to yayi, gidan yayi, ba laifi. To sai na tare, bayan da na sati 2 fa sai aka zo da yara na gidan, kin gane? To dai har aka tare da sauransu dai ba wata matsala. Amma kuma daga baya akwai wata matsala da take tasowa.
Ta. Nan ne. To wannan matsala wata.
To ni dai auren nan zan ce miki kawai sati 2 ne na ji daɗin shi.
To kafin zuwan yaran nan naki.
Can kafin ma zuwan yarana sati 2 ne dai aka yi zaman lafiya da sauransu da kwanciyar hankali.
Sati 2 ne kika je. Mm.
Gaskiya auren nan da na yi na shida kenan, gaskiya zan ce sati 2 ne na ɗan samu kwanciyar hankali da farin ciki kafin yarana su zo ma kenan aka fara samun matsala.
Mm.
To ni ban san me ya faru ba. Da farko a ce kamar ranar girki na sai mu zama kamar ba shiri, muna ta faɗa da juna haka da sauransu. To kuma in ya zo misali ba zai kwanta a cikin ɗaki ba, sai zai kwanta a falo.
To.
Me ya ja haka ne?
Mm.
A Falon ma ba zai kwanta irin ko a kujera da sauransu ba, sai dai ɗau fulon kujera kawai sai ya kwanta a kasa. To ni na sha da dare in ga kaman ba mutum haka, sai na yi ta masa uzuri, kin gane? Wata rana sai na ce to bara in leka ni wai mutumin nan ina yake zuwa dare dare haka tsakar dare. Sai na zo na leka sai na gan shi kuma lokacin ana sanyi ne lokacin gaskiya. Yana ta rawan sanyi haka.
To.
A sai na zo na same shi na ce ko baka da lafiya ne? Sai ya ce a shi ba abin da ke damun shi. Na ce to me yasa wai sai in ga kana kwana a nan falo ne? Sai ya ce kawai ba ruwana. Sai na ce to ba ruwana, me ya faru ne? Ya ce kawai dai in je shi bai son magana. Sai na ce to shikenan, Allah baka haƙuri. Na wuce ciki na je na ci gaba da kwanciya ta. Ni ma har ga Allah ban yi bacci ba. Kawai dai na je na kwanta ne. Na dinga dai tunani dai nake cewa to me yake faruwa, mutumin da yana so na har kaman gaskiya ya so ni sosai har ga Allah, har ga Allah ya so ni sosai.
Shi ɗin.
Matsakani da Allah ya so ni kuma na tsakani da Allah. Yan uwana da mamana da kowa na yana girmama su, ba wanda kuma bai san sa har ga Allah a dangina. To sai na ce to ba laifi na masa ba, ba komai, me yake faruwa haka? Sai aka zo duk ranar girki na sai wani abu ya zo mani kuma gaskiya ba lokacin zuwansa ba ne ba. Sai abin sai ya ban mamaki. Kuma ina in aka yi kwana biyun ba ya gama kwana 2 a gidana ba, idan ya koma can fa babu fa.
To.
Wallahi Anty Asma'u babu.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Sai in neme shi in rasa. A'a, abin nan dai tun ina haƙuri ban faɗa wa kowa ba gaskiya, sai shi kawai ya sani mu biyu. Gaskiya sai daga ƙarshe sai na ce mishi gaskiya ni zan faɗa mama na, sai ya ce a'a kar in faɗa mata in bari. Sai na ce to ai wannan ban san wani irin wani abinci nake a rayuwata gaskiya in ba lokacin sa bai taɓa min irin wannan ba. Na ce mishi, sai ya ce to shikenan bara akwai wani abokin shi zai mishi magana. Ka irin ya ji ma abokin nashi magana, to sai abokin nashi ya kawo min kamar magani kenan na yi amfani da shi. To gaskiya sai na samu saukin shi wannan kuma. Yawwa, to bayan na faɗa miki ai, to shi kuma kawai sai bayan ciwo ya bar kaina kawai shi ma sai matsala ta dawo kansa. Ba wani abin da yake faruwa gaskiya. Eh, haka dai ke dai abubuwa ni dai daga wannan sai wannan. Kullum dai kai dai kana nan neman magani. In matsala ta bar shi sai ni kuma wata matsala ta zo min. A haka dai ni ma aka kuma ɗora min wata matsalan daban. Again shi ma na yi ta fama da matsalar, na yi ta fama da matsalar, shi ma aka shawo kan matsalar. Kuma duk wani matsalar da ke faruwa saboda kar wani abu ne ya faru, kin gane? To shi yasa ake bi ta nan ake yin duka wayannan matsalolin.
Me ya ja haka ne?
To dai haka dai matsala ta dinga faruwa, daga ƙarshe wannan cuce-cuten muka ɗan samu saukinsa, sai kuma abu ya zama tsana. Tsana haka bai son ya zo guri na da irin kamar ya kwana a gidanta, zai zo da safe ya duba lafiyar mu da sauransu, ya dan ba mu kuɗin da za a yi cefane, ko kuma in bai zo da safe ba in zai wuce kasuwa yana shiryawa sai ya zo haka. To fa sai ya daina irin kaman zuwa kaman da haka. Kuma ko da ranar girki na ne ba zai zo ba gaskiya sai dare, sai dare sosai. Idan ya zo kuma ba zai kula ni ba ma, kawai sai dai kwanciyarsa a falo. Dan wata rana ma ya sha gaskiya irin kaman ranar girki na ne ma ya tafi gaskiya. Har ya zo fa gidan ya dawo ya kwanta kawai sai ya buɗe ƙofa ya fita da babur ɗinsa kawai sai ya tafi. To ni dai na kasa gane wani irin matsaloli ne wannan. Ya zama tsakanin mu ba jituwa gaskiya. Irin kaman tsana haka. Duk abin da na yi ba gwaninta da sauransu ya yi ta faɗa, kuma shi ba mutum ne mai faɗa ba. Ya yi ta faɗa, ya yi ta jin haushi, ya yi ta kunci, ba hira, ba komai, ba komai, ba waya, ba komai. Da ko da kasuwa ya tafi za mu yi waya mu gaisa, ya kira ni ko ma in kira shi, to babu wannan duka. Kuma ko ban da lafiya ne idan ya gani ma ba zai ce ma ko me irin yake damuna da sauransu ba. Idan na kira shi ko na gaya mishi ah wani kana gani ka zo ka fita baka gan yanayin da nake ba, sai ya kama faɗa, sai ya kama faɗa. To dai ke dai abu dai haka. Yara na ma da suka zo su ma dai a yanayin da suka san shi saboda Sai ya canza musu.
Sai ya canja.
Kuma yaran wallahi sanadiyan su ne ma gaskiya na aure shi, saboda yanda suke son shi. Shi kuma ya ko dabara ya min ne ya jawo su a jiki gaskiya sosai. Su kuma gaskiya suna son shi. To Yaran su kuma suna bala'in son sa ne.
Na gane. Sun kamu da sun saba sun shaƙu da shi.
To kuma da suka zo sai suka ga canji yanayin yadda yake musu.
Ya canja.
Kawai dama kin san ai na ce miki mama na tana ba mu da nisa da ita. Kawai sai suka koma gidan mama na. Kin san ma namiji ya fi kamar mace saurin zuciya zan ce gaskiya ɗana namiji ma shi ya fara tafiya, ya ce shi ba zai zo na ba, shi ga wannan mutumin yana musu kamar bambanci ne kaza, shi sai ya koma. To daga baya ma ƴata mace da a wurin ta ma ita ma sai ta koma.
Gidan mamanmu sai ya zama na saurani kaɗai. To dai duka dai muna cikin wannan yanayi da na rashin jin daɗi da sauransu. Wai yake cewa kamar wai idan ya zo zai zo gidana, da na takura akan abin da ce shi wai shi zai zo gaban sa faɗuwa ake yi.
Ya ce?
Eh, wai abin gaya masa yake in ya zo zan kashe shi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Haka abin yake ce mishi a zuciyarsa, sai ya koma ba zai zo gidan ba. A haka dai sai wata rana matsalar da muka fara samu kenan, kamar ya zo ya ce mini in ranta masa kuɗi. Kin gane? Tunda ai ni ina business na faɗa miki. Sai ya zo kamar na ga ya shiga damuwa ne, ya kwanta ya tashi ya zauna ya yi shiru ya yi waye. Kin ga za ka tambayi mijinka lafiya? To sai na ce mishi wai wane wai lafiya na ga duk gaba ɗaya yanayin ka ya canza. Shi wai gaba ɗaya ma shi a duniyan ma ya ishe shi saboda damuwan da yake damun shi a yau ɗin nan.
Ya ce?
Sai na ce me zafi haka? Shine sai yake faɗa min cewa kin san dama can in ma haya ne inda matan take, ai kuɗin haya ne ya kare kuma shi bai da kuɗin ara masa kuɗi 90,000. Sai na ce to ba matsala, ni kuma ban yi shawara da kowa ba tun da ya gani nake mijina ne. Ban faɗa maman mu ba da gaskiya akwai kuɗi, kawai sai na ɗauka na bashi.
Kika bashi?
Eh, da na bashi to gaskiya lokaci yayi da nake buƙata. To a lokacin zan cika ne in siya adaidaita sahu a lokacin. Sai na ce mishi wane kuɗin nan nawa da ka ara ina buƙata da Allah ka bani, ina so zan cika in siya adaidaita ne. Sai ya ce gaskiya yanzu shi bai da kuɗi. Kuma dama maganan da muka yi da shi akwai kuɗi tabbas, kuma kuɗin sun shigo. Akwai kuɗin shi tabbas a gurin abokin shi sun siya wani kaya ne, to kayan ba a sai da wuri ba, to an sayar da kayan. Dama ya ce min ana sayar da kayan zai bani, kuma ai na san da kayan. Kin gane? Shi sa ban ji wani abu ma na ɗau kuɗin na bashi ya je biya kuɗin hayan da shi kenan na gidan matarsa. To sai na zo akan kuɗin nan sai ya fushi, wai dan menene zan tambaye shi kuɗi. Ya ta da rigima da daddare ne kawai sai muka yi ta rigima da shi. To dai abu ya zama dai mun yi rigima sosai har kowa har an raba ma gurin kwana. Ni kawai sai na koma ɗakin da dama yara na suka zo na a ciki, dama akwai katifan su ba su tafi da shi ba, sai na koma can kawai na yi kwanciya ta. To da safe sai ya fita, ya fita kawai bai ƙara da gidan ba har dare gaskiya. Kuma lokacin azumi ne, ana azumi. To bai kuma da gidan ba har wajen ƙarfe 5 har nawa in na kira shi a waya ba zai daga ba. Ni kuma sai na yi tunani na ce me zan yi, tunda ni ma muka samu matsala mama na yake faɗawa. Sai na je na sayi kati kawai sai na kira maman shi a waya na muka gaisa, sai ta ce a gidan, na ce lafiya, na ce to mama kin ji kin ji yanda muka yi da wane, ai kuma alkhairi ne na masa. Na ce ni kuma yanzu ina bukatan kuɗi na, ni ma kin ji gashi abin da zan yi. Kuma akai sai ya fushi tun jiya da daddare. Yau ya fito ma ko kuɗin cefa ne bai bar mun ba, yanzu gashi ran kusa kiran sallah za a sha ruwa, ni dai ban yi girki ba. Sai ta kira shi a waya, da ta kira shi a waya ta yi mishi faɗa wai shine dan menene zan faɗa wa maman shi akan menene, sai zuciya. Yana zuwa da babur ɗin shi kawai ya faka a waje ya shiga ya fara kwashi kayan shi. Shi kwanan shi ma ya kare a gidan nan daga yau, kuma ranar ma ranar girki na ne dama.
To.
Kwana na ya kare a gidan nan daga yau.
In ji shi ya faɗa?
Eh, ya tattara kayan shi sai ya zo da kuɗi, rafin kuɗi 80,000, sai ya jefe ni da kuɗin.
Ya baki kayan.
Eh, sai ya ɗo 700 kuma again. Sai a'a a jihun shi.
Duk daban-daban kenan kuɗaɗen da wancan da
Eh, ɗari wato ba na faɗa mama shi bai ba da kuɗin cefa ne ba, kuma haka nan an sha ruwa ina zaune sai ran sai ɓaci sai ɗo 700 kuma ya kuma wulla mini wai in je sai dai abin da nake so tun da na haɗa shi da maman shi, shi bai zai ci wani abinci a nan ba. Na yi shiru ni dai ban ce komai ba, na yi haka ina zaune da kuɗin 700 da wancan 80,000, ba ni account ɗinki miki transfer sauran kuɗin ki 15,000. Sai na ce to, sai na mishi text account ɗina sai ya turo mini. Na ga alert 15, sai ya ce to shi kwanan sa ya ƙare a gidan nan.
To.
A sai da ya fito waje da ya haɗa kayan shi ya fito waje sai ya buɗe buɗin mashin shi akwai takarda da biro a nan sai ya rubuta ya sake ni saki ɗaya.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Akan wannan wallahi daga tambayan kuɗi na dama akwai jikakkiya ne ma ina ga tunda na gaya miki cewa abun na kasa gane kan abun ya burkice mini, ni na kasa gane mishi duk abin da zan yi baran gwaninta ba. To shine ina ga daga tambayan wannan kuɗin ko hanya yake nema dama ba sani ba, tunda dai ka tambaye mutum abin ka ai ba wani abu ba ne, sun da aro ne ba kyauta ba. To daga nan ya ce ya sake ni. To a sai babarsa dama ta kira wansu ta faɗa mishi, to ya bar gidan kenan. Ina zaune da dubu na 80 da 700.
Ɗari ga kuɗin ki ai ya
Eh, 80,700 da takarda na uku, abu uku aka jera mu a gaba na.
Ga takarda, ga kuɗin bashi, ga kuɗin cefane yake wanda ake ɗauka.
Eh. Duk suna nan. Na yi tagumi ina kuka, shi nan wallahi ina ta kuka, sai na ji karan babur.
Sai na ce ko shine mai kuma dawowa, a sai wansa ne. Sai zo na sallama, na gane muryarsa, sai na share ma hawaye na. Sai na ce a na yi mishi sanda zuwa ne, na isa da shi muka gaisa. Sai yake tambaya na, to ina wane din? Sai na ce ai yanzu ya fita. Sai ya ce wai me yake faruwa ne? Sai na karanta ma wansa in gaba ɗaya. Ya ce a'a, to kuma me laifi a nan? Na ce kaga yanzu gashi gashi, na nuna masa ma har takardan gasu nan duka, yanzu yanzu ya bar nan, yanzu yanzu ya bar nan. Eh, sai ya kira shi a wa, ya ce to ka zo ka same ni a gidan amaryanka, ina nan. To haka sai ya zo ya same shi, sai ta masa faɗa, ya ce ai bai dace ba, ku ba yara ba ne ba, a lokacin da auren nan ka tada hankalinka, ka birkice mana namun mu ma, an zo an yi abu tun bai je ko ina ba, kuma ya zamana cewa kaza kaza dai mana dai faɗa haka a waya. To sai ya nuna maka kaman wansa din ba komai, kin gane? A sai kuma da komai.
Haka.
Bai bar abun ba, bai ce ya mai da ni ba, kin gane? Sai wansa ya ba mu haƙuri duka mu, sai ce ni ma an yi haƙuri, nace ya wuce. Ni ina ce ko in wansa ya tafi zai dawo, a sai ko bai dawo ba, sai wuce gidan shi. Sai da safe ya dawo ya ce mini to dama bai fi irin kaman ko wata 3 muka yi a lokacin. To kuma na gaya miki gidan haya ne. Sai da ce ma mai gidan ya ce yana son gidan shi. A washe gari fa, wai yanzu ya za a yi ki kwashe kayan ki, mai gidan na ya ce yana son gidan shi ma siyarwa zai yi. Sai na ce a'a, ni dai gaskiya yanzu ka dan mini haƙuri, kuma dan Allah kar ka gaya mama na haka mun rabu da kai, dan Allah ka dan rufa min asiri, saboda ni na gaji da wannan saki sakin, ko kawaye na ba zan gaya musu da yan uwana ba, ka rufa min asiri ka bar ni, ni ko kuɗin zan karasa biya mai gidan kuɗin haya, in dan yi lokaci kaɗan in ga a ga kamar ina da aure kenan, kin gane? To haka sai na dan zauna a gidan, ban faɗa mama na ba, ban faɗa wa kowa na ba, kuma tun da kin ga ba zuwa kullun suke ba, ai ba za su gane cewa ko yana zuwa ko bai zuwa ban. Yazo zan ce ai yana kasuwa, ko idan wanda ya zo da daddare, ai namiji ai dai an san zai iya fita da daddare.
Dare kuma ba kwana za a
Oh, eh, to in dai kawai na sun zo da rana man ce yana kasuwa, in ma da daddare ka zo min ma zan ce bai dawo ba, ba shikenan ba, duk gulman ka da ai zaka tafi 9 ko 10. Haka fa nake zaune, na ki nunawa cewa mun rabu, sai da na yi wata 3, kin ga ya zama wata 6 kenan, saura wata 6 ba ya rage Kuɗin haya.
Haka.
Sai na ce mishi haƙurin da na bashi dama ina son sai da kayan ne a hankali, kin gane? Da kuma ina son ɗan daɗe kaɗan, kar a ce ka fito ka sake ka yau an sake ka gobe.
Dan jira.
Ehe, shi da jiran jira a gidan ba na so. Na kin nuna mama na fa an sake ni fa, saboda na san hankalinta zai tashi sosai. Na kawai ban gaya kowa ba sai da na yi wannan wata 3 a gidan.
Me ya ja haka ne?
Ina zaune a gidan shiru, ina yin cefane na, ina komai, kuma ina zuwa shagona, shagona yana nan. Eh, na kayan da na buɗe, eh, yana nan gaskiya. To dai sai in tafi shagona in dawo, tunda mutane sun san dama da auren ma ina zuwa shago, ai kin ga ba za a zargi wani abu ba. Eh, har da na yi wata 6, to ni ban sani ba, a sai na jira ko wata 6 kenan, tunda ai musulunci ya ce za ka yi bar mace ta yadda a gidanka, sai ya amfani da wannan daman ya ga kenan na wata 3. Kawai ban sani ba, sai je zagaye sami mai gida, sai ya karɓa sauran kuɗin shi na wata 6. Ni ban sani ba, ina da safe kawai sai na ji ana min nokin. Sai na zo na buɗe, sai na ga wasu mazaje guda uku. Sai muka gaisa da su, sai suka ce ai mai gidan na ya gaya musu komai da komai, kuma sai ya zo ya bar gari. Ba ta yanda zan yi nemi wani taimakon shi kenan, kin gane? Baya ma garin, ko ƙarya mun ban sani ba dai. Da na kira shi ce ni fa bana ma garin fa yanzu, haka ya ce min. Na ce to ba damuwa. Sai na ce musu da Allah su dan kara min lokaci, zan sai da wa'annan su kujerun da gado na, ni ina zan je da su, amma ƙananan kayana zan ɗeba. Na ce musu zan kai gidanmu. Sai suka ce to ba matsala. Mutumin na dai dan ba shi haƙuri, sai ya ce to ya haƙura. Sai na kira mijin yayata, to na kira shi sai ya zo, sai shi na fara faɗa mishi, sai na ce mishi kaji kaji kaji, na karanta mishi, ya ce yanzu haka aka yi? Na ce eh. Na ce amma ni da Allah ina suka rufa ma asiri, ya za a yi da wa'annan kayan gadon da kujeru? Sai ya ce to ai dama yana so ya canza yayata, farashi zai zo ya kwashe. Na ce ka kwashe ma, ni ko ba baka ban kuɗin yanzu ba, ka je da su don samun ba su gidansu, sun dame ni ne, ni kuma ƙananan kayan zan kwashe in kai gida. Haka na ya samu mota sai zai ɗebe kayan gaba ɗaya, shi mijin yayata, har katifan ma duka na ce ni ya tafi da shi, ya tafi da su. Sai da kafin dawo sai mama na ta gani, na zo da sanyi sanyin jiki dai haka, na yi shiru. Wata ce wai menene na yi shiru? Ni kuma ina son gaya mata narsa da ya zan fara gaya mata. Sai ta ce wai menene na yi shiru ne, banda lafiya ne? Na ce mata a lafiya na. To ya na ga jikin ke yi haka? Sai na ce mata to kin ga kanne na a waje a sakar gida, ga yara na, ba na so in faɗa su ji. Sai na ce maman mu zan koma ma, amma ki zo mu je ɗaki mana mu yi magana. Sai na ce, sai ta ce to. Sai muka shiga ɗaki da ita. Sai na ce mata kin Jikin jini ban ɓoye mata komai ba, har zaman da na yi ba auren ma duka na ce mata don ba na so in dawo ne a ga yaushe na yi na kuma dawowa. Ta ce ikon Allah, wannan abu ita bata san me za ta ce ba gaskiya.
In ji ta maman ku kenan.
Ta ce ita wannan abun ta bar wa Allah kawai. To dai sai mama ta ce ita dai gaskiya wannan abun bata san me za ta ce ba, ta bar wa Allah. Allah dai kawai ya rufe asiri. Ina ma kuka sosai. Ta ce to kukan me zan yi? Sai nake ce amma dai kar ta ga hakan ne na gaba ɗaya, ta yi shiru kawai, daga ni sai ita mu san wannan abin. Sai ta ce to a to shikenan, ta bar magana. Ta ce yanzu ya za a yi? Na ce mata ai to na zo na gaya miki ne, gashi gashi yadda ma na yi da kayana duk na faɗa mata. Na ce amma sauran kayan zan kwashe an jima.
To kafin ki kwashe kaya sai lokaci zai kwashe mu, haka za mu haƙura, sai dai mu tara a shiri na gaba.